Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Kamar kullum, sunana Salim Salisu daga tashar Salim for Tech, inda a bisa al'ada muka saba kawo muku bayanai akan waya, kwamfuta da kuma fasahar sadarwa ta zamani. Kamar kullum, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a lokacin da muka saki sabon bidiyo. A yau insha Allah zan yi magana ne akan wasu abubuwa guda uku wa'annan kusan a dai iya ɗan binciken da na yi, ɗan ƙaramin binciken da na yi, na gano cewa su suke sawa ake hacking account ɗin mutanen mu Hausawa, kuma in ce mutanen yan Arewa. A cikin abubuwan nan guda uku da zan yi su ɗaya bayan ɗaya, zan yi ƙoƙarin in yi wa kowane daga cikin su adalci. Abu na farko shine rashin sanin ita kanta ya intanet take, shi kanshi intanet ɗin ya yake. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine san banza. San banza shine abu na biyu. Abu na uku shine ganin arha. To, kamar yadda na faɗa, abu na farko shine rashin sanin me intanet da yadda intanet yake aiki. Yana ɗaya daga cikin abin da yake play role sosai ga mutanenmu. Intanet manhaja ce, wata duniya ce mai zaman kanta, inda kusan rayuwar da ake yi a can ya sha bamban da rayuwar da muke a tamu duniyar. Zo suna kama. A intanet akwai barayi, a nan akwai barayi. A intanet akwai masu cin zali, a duniyar mu ta yau da gobe akwai cin zali. A intanet akwai masu fin ƙarfi, shine cin zalin, a duniyar mu ta yau ma akwai wannan abu. To, mafi yawancin mutane ana hacking account ɗinsu a je a sayar da su a black market, saboda a kowanne suke jira suna so su saya. Wasu idan sun siya, misali a ci kana da followers da yawa, in suka sai account ɗin ba sai sun fara daga farko ba. In suka ɗan kwana biyu aka canja account ɗin, za su ci gaba daga inda suka tsaya. Kawai za su fara abin da suke so akan account ɗinka. Account ɗinka ya riga ya tafi, ya zama nashi. Yanda idan dai aka yi abin yanda ya dace, ba za a iya da shi ba gaskiya. Akwai ka'idoji da za a bi ɗaya, biyu, uku, suna da yawa ƙa'idojin da za ka wurin kare kanka a intanet completely. A baya na yi bidiyo gajere akan wannan, amma insha Allah zan yi bidiyo completely, ko kuma in ce zan yi series, wato kamar episode episode, kashi kashi, akan yadda za ka kare kanka a Facebook, a sorry, ba Facebook ba, a internet baki ɗaya. Da yawa mutane abin da yasa ake hacking ɗinsu shine mafi yawanci yanzu in za ka tare hanya, kamar yanzu a Kano a ce ka shiga Sabon Gari, ka datse hanya, ka ce kowa sai ya gaya maka password ɗin da yake amfani da shi, na yi imani kusan kashi 90 da wani abu ko number waya ko sunansu, ko number waya ko sunansu, sai wasu suna sa sunan 'ya'yansu. Kusan abin kenan, wanda kuma duk wanda ya san ka zai san number wayarka, duk wanda ya san ka zai san sunan 'ya'yanka, duk wanda ya san ka zai san musu sunanka da kuma wani abu da ya dangance ka. A ɗaya cikin nayi akwai bidiyo ne akan password shi kanshi, wanda ya kamata a ce idan za ka yi password, ka yi password ɗin da duk wanda ya san ka ba zai iya guessing ba. Abu na kusan wannan shine masu common one. Sai abu na biyu wanda kusan hanya ce da ake hacking Facebook sosai, ana hacking Facebook da shi sosai. Wannan abin da zan faɗa yanzu, da yawa masu hacking Facebook suna amfani da wannan hanyar. Kamar in ka ɗauki Facebook, kamar yadda na faɗa, idan mutum ya buɗe Facebook, ya yi ƙoƙari ya samu number waya da kake Facebook da shi, ko da bai san password ɗinka ba, misali a ce kana da complicated password, ko ya samu number waya ko email ɗinka, abin da zai je ya rubuta shine farko zai ce "forgot password". Idan ya ce "forgot password", sai kama inda zai reset password ɗinsa ko dokoki a wurin. Idan ya kasa yi, abu ɗaya da zai gaya musu, zai ce musu "locked out". Kamar misali a ce he's locked out of his Facebook. Za a tambaye shi ya sunanka, zai faɗa. A ina aka haife ka, zai faɗa. Kaga idan ya san ka zai san ina aka haife ka. Ya sunan baban mahaifiyarka, shi ne kira maiden name, zai faɗa. A wani gari aka haifi mahaifiyarka, zai faɗa. Kaga duk wanda ya san ka, ko bai san ka ba, ko bai san ka, mutane suna iya guessing wannan abu. Kamar ka ɗauki mutum Bahaushe Musulmi, suna Muhammad is a common thing.
Ko da ba a san sunan babanka ba, aka ce a sunan baban mahaifiyarka, da yawa in ka sa Muhammad zai wuce, saboda yawa ana amfani da Muhammad. A'a, ni yanzu a Kano aka haife ni, a Kano na girma. Za a iya tambaya da aka haife ni, a sa Kano. Idan dai haka nan na sa, zai buɗe. Musamman misali yanzu na ce Kano, to amma a Kano idan ina son ƙara complexity na password din na yadda abin zai dan bada wahala, sai in kisa Kano, sai in samu sunan gari ko kuma sunan layin. Ba kowa bane sai sunan layin, a'a, ko kuma sunan family gidanmu. Irin wannan abubuwan da za ka yi za ka ɓadda kama a harkar gaba ɗaya. To, wannan dabara ta farko da suke amfani da shi kenan. Wani kuma bangaren mahaifiya, aka tambayi sunan mahaifiya, kamar yadda na faɗa, ana tambaya a ina ka haifi mahaifiyarka, shi ma yana play role. Da yawan mu in ka san mu, ka san inda aka haifi mahaifiyar mahaifin mu. To, shi ma nan za ka iya ɗan tweaking abin inda ko mutum ya san ka ba zai iya guessing wannan abin directly ba. Wannan ana magana wani security questions kenan. Akwai security questions da idan kana kara Facebook ɗinka, akwai wannan security questions ne wanda in kai an sa su, idan mutum ya zo, ban san a kwanan nan ba, amma a cikin last year, idan mutum ya san security questions ɗinka, ya zo ya zuba a Facebook ya tafi daidai, da yawa yana iya buɗe Facebook account ɗinka ba tare da yana buƙatar password ba. To, sai kamar na yi video akan two factor login, mutanen ba sa son su yi on two factor login. Shi ma wannan yana play role wurin ai hacking da account ɗin mutanen mu da sauri. Sai kuma kamar yadda na faɗa suke san password, mutum ya buɗe Facebook da password ɗinsa ko kuma da number waya, sannan ya sa password ɗin shi number waya, ko kuma yana ya buɗe, yana da banki, bank account ɗinsa, mai password ɗin shi number waya shi. Abokin shi dan ya san bank account ɗinsa, ko kun taɓa transaction da shi, ko kuma a'a, ka je ka taɓa mutum transfer ya gani. Ni wani abin yana faruwa sosai. Ya ka taɓa mutum transfer ya gani account number ɗinka, kawai ya ɗauki account number ɗin ka ya sa, wani na sa number waya, za ga account ɗin abin da sai buɗe. Sai dai yanzu kamar banki, irin wannan abin yana ɗan wahala. Saboda me? Saboda su banki suna amfani da OTP, one time password, wanda ake turo maka wannan kalma, wannan lambobi guda shida nan, wasu takwas za su turo maka, wanda su za ka iya login in ko da ma a ce ka samu sabon device za ka yi login in. Duk da cewa shi ma OTP din da muna ga mutane muna magana OTP, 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 shi kanshi yana da nashi restriction din, yana da nashi loophole din, yana da nashi gazawa. Idan hackers ne na gaske da wanda sun san kuɗi ne da yawa za su samu a wurinka, akwai da ake interception ɗinsa, shi kanshi wannan OTP din ba zai ma zo wurinka ba, su za su ɗauke shi kuma sai da setting. Shi yasa wani lokaci idan mutum yana da dama yana amfani da banki sosai, ya amfani da hard token ɗin nan. Hard token din yana da kyau sosai. Shi yasa kuma za ka ko a Facebook wani lokaci, tunda ba su da hard token, amma akwai authenticator, Google Authenticator. Google Authenticator yana replacing wancan one time password din, amma shi ya problem ɗinsa, idan ka manta Google account ɗinka, wannan is gone, sai ka yi daga sannan ka yi retrieving. Wannan dabara ta farko kenan a takaici, inda gazawar mu ta farko kenan da ake hacking account ɗin mutanen mu cikin sauƙi. Sai na biyu, san banza. Idan dai kana a Facebook ko kana wannan abu WhatsApp a groups ko abokai mana ga suna turo maka tallafin Tinubu, tallafin Buhari, tallafin Obasanjo, tallafin wane, tallafin wane, MTN su raba data kaza, wane su raba data kaza, sai ka rasa ina mutanen mu suke samu irin wannan labaran. A buɗe a baka. Da yawa ma phishing sites suke amfani da shi. Da yawansu za su yi amfani da link shorteners ko build.ly ko dai gasu nan dai suna da yawa link shorteners da za a shortening, sai a je wurin preview din, sai a sa a preview ne, sai a ƙwari a creating preview ya baka wancan website din, kuma bayan ƙarya ne. Kana zuwa idan for example a ce bankin ka ne, ka je ka shiga kai far far far, suka ce suka yi ba dabara, kana sawa, su ma a can suna sawa, ana neman OTG, ana neman OTP, sorry, ba OTG ba, ana neman OTP. Aka turo maka, ka je ka buɗe website din, aka turo maka pap pap pap, ka ciki saboda za a baka kuɗi kyauta. An turo maka OTP, ka ja ku OTP da kanka a waya ka sa, kana sawa, su samu OTP za su ƙofa su sa, sai dai ka fara jin alert in sequence, wato a jere kawai za ka dinga yi ta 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 kamar ana harba bindiga. San banza yana ɗaya cikin abin da ke ba mu problem. San banzan mu, muna da san banza. A san banzan mu is legendary. Muna da san banza sosai. San banza ya ɗaya cikin abin da yasa ake mutane sata sosai. Sai na uku, ganin arha. Ganin arha wannan bai shafi case ɗin banki ba, zai shafi kamar social media ne, kamar Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp. Duk idan za mu buɗe ba kuɗi muke biya ba. Ina namba waya guda uku, kuma an hacking wancan ma ya zan iya buɗe da wancan email. A'a, ina da email na abin nan, na rasa wannan password ɗin, zan buɗe wani. Ya ɗaya cikin abin da yake sawa ake hacking ɗin mutanen mu cikin sauki. Sai abu na ƙarshe, wannan wanda ya zo a zaman bonus, shine POS. Ba wai na yi bidiyo ɗin ban yi don ɓata wasu kasuwa, a'a. Akwai masu POS da suke azzalumai, akwai masu POS da suke amfani da smart POS ɗin da suke iya copying card number ɗin mutum. Idan ya sa card number ɗin, sai ya sa su copying da shi da CVV ɗinsa. Shi yasa duk inda kai POS, ka dinga riƙewa, saboda idan wani lokaci duk wa'incan baka zama victim ba, wani lokaci a nan ake kama mutum. Wasu a'a, mika kati ake, ana miƙawa, kana miƙa mai kan abin da yana ba abin da ka sa PIN, yana zuwa yana gama, zai ce maka dan tsaya. Inda yawanci yanzu ana yin abin ba a gaban ka ake ba. Wani za ka kamar yadda banki suke ne, yana ƙasa, ba za ka gani ba. Wani ya yi sniping abin ka ya baka, ya ɗauki card number, suna, expiry date, CVV ya baka. Daga baya zai iya zuwa maka rashin adalci. Saboda haka sai mun kasance masu taka tsantsan, mun kasance mun rage san banza, mun kasance mu dinga ƙoƙari muna samun ilimi akan shi kanshi mai internet da kuma ya zan kare kaina. Dan ƙaramin dai basic abu, ba wai sai ka shiga complex abu, yadda kai za ka kare kanka ka zama safe a internet. Saboda internet da kuke gani is a complex world. Jazakumullah. Kamar kullum, sunana Salim Salisu. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙarar sanarwa, sannan ku danna mana like, sannan ku danna mana share. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa wani bidiyo na.
Biyo mu a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun gan ku.